Kun ga wannan mutumi da kuke gani wanda na sa shi jikin screen ɗin bidiyon nan? A shekara ɗaya ya ci riban biliyan 1 da miliyan 300 a noma kawai da ya yi. Tsaya ku ji, mu saurari bidiyon nan tsakanin ni da ku gaba ɗaya mu ji.
I was told in the Ministry of Agric that he reaped 10,000 bags of maize this year, despite the insecurity. And that comes to how much?
825 million.
825 million.
Yes.
The way you see him now, you won't know that he's a very rich man. But when we tell people that farming has a lot of prosperity attached to it, people don't want to hear. But this is an example that farming pays. That if we will go back to the farm, you are going to reap bountifully. So in just one crop, we are talking about maize alone. He reaped 10,000 bags in maize alone. That alone comes to more than 800 million. Ka yi shinkafa kuma? Ko ba ka yi ba?
Ina yin shinkafa.
A dubu nawa ka samu?
Shinkafa ina yin kamar 5,000.
5,000 bag na shinkafa. Shinkafa is how many thousand per bag?
60,000.
60,000 per bag. And he did 5,000 bags.
Yes.
So, nawa kenan?
300 million.
300 million. He made 300 million from
Maize.
From rice alone. Made 835 million from maize.
Yes. That is 1 billion.
Sannan kuma Ka yi wake?
Beans. Wake ba.
Ina yin wake.
Eh?
Sosai, sosai.
Sosai, dubu nawa ka samu?
Ina samun kamar shi ma 4,000.
4,000 bags of beans. Nawa kenan?
Farin wake nawa ne yau? Nawa farin wake?
Nawa ne kudin farashin farin wake? Na
Farin wake. Eh?
95,000.
95,000.
Oh, for one bag.
95,000. Here.
Okay, beans is 95,000 per bag. And he did 4,000 bags of He did 4,000 bags of beans.
Times 4,000. That is 380 million.
So that's 380 million.
380 million.
All of this a shekara guda ka samu.
Eh, eh.
Ya samu 1 billion 500 500.
Abun sha'awa ne. Abun sha'awa ne mutane.
Yeah, you want to say
Mutum da
Yes.
We are many kuma, we are many. It's not me alone.
They are many.
We are many.
Even here there are many together with him. They came together.
So
Yawa, ni ba kamar
Birnin Gwari has the most fertile soil in the whole of Kaduna State.
Even me, I'm their subordinate.
Su ne oga.
Su ne oga.
Eh to.
Sama da biliyan 1 da dubu ɗari uku da miliyan 300 da wani abu ya ci riba. Kuma yana magana ma ya fi haka, kuma yana magana ma ba ma shi kaɗai ba ne. Imagine mutum ɗaya ya ci wannan riban a shekara. To da yawa mutane na ga bayanansu dangane da wannan bidiyo ɗin. Na comment ɗinsu, wanda shine ya jawo dalilin da ya sa na ce ni ma zan ce wani abu daga wannan akan wannan bidiyo ɗin. Mutane da yawa suna magana, "A to jarin shi nawa ne? A'a, to kazan shi fa? A to kazan shi fa?" To abin da muke so ku fahimta, wannan sirri na mutumin ba wai girman faɗin ƙasa ba ne, ba haka ba ne. A'a, tsananin yana da ilimi ne akan wannan harkar noman, ya kuma san me yake yi. Idan ya tashi ba kowane irin iri ne zai shuka ba. Kun fahimce ni? Ba kuma kowace ƙasa ba ne zai je ya shuka a wannan ƙasar. Baka ji a bidiyon ma me suke faɗa ba? Suna da ƙasa mai kyau. To, ƙa'ida dama na investment shine you must find a land, ko? Duk wanda ya agric a primary ko secondary ya san wannan. Sai ka nemi ƙasa mai kyau. Ko da aikin office ne, sai ka nemi space. To, land shine farko. Sannan fa sai a fara maganar capital. Jarinka da za ka samu. Shi kuma abin da zan faɗa akan jari shine younger generation, in kun lura mutumin nan ba yaro ba ne. To kai da kake matashi ko kuma kake so ka fara yanzu, kar ka sa buri ya zamana cewa burin da ba za ka iya cika shi ba. Ka ce zuwa nan da shekara 10 zan iya zama wannan mutumin, so it's achievable. Amma ka ce na fara noma yau, gobe, jibi ina so in irin na mutumin nan, ba zai yiwu ba.
Kun fahimce ni? So ka sa ma ranka, ko da da 200,000 za ka fara noma, ka sa ma ranka insha Allahu za ka girma irin mutumin nan. Amma fa abin da nake so ka sani, wannan mutumin fa bai fa girma fa ya zama haka ba sai fa da ya fahimci wannan kasuwar, sai da ya yi iliminta. Ta yiwu kai a girman ɗan ƙaramin ɗaki, idan kai za ka iya samun kwano 2 na shinkafa, shi kuma idan ya samu buhu 2. Saboda me? Ya fi ka saninta, tun daga yadda za a sarrafa ta, daga yadda za a shuka ta, daga yadda za ta fito, yadda za a yi duk abin da za a yi, ya fi ka ilimin wannan. To ka nemi ilimin. Wannan shine falalan mai ilimi da wanda bai da ilimi. Shi sa nake yawan ba ku shawara, in dai har za ku yi kasuwanci, to fa ku nemi ilimin wannan kasuwan kafin ku shiga. Idan kuma kun shiga, ku dinga ci gaba da ƙarin neman ilimi, ƙarin neman ilimi, ƙarin neman ilimi. To wallahi za ku ɗaukaka, za ka samu nasara a kan kowane irin kasuwa kake yi. Wannan shine a taƙaice. Ku je YouTube channel ɗina Ibrahim Harande, ku subscribing channel ɗina, za ku amfana ƙwarai da gaske. Sannan kuma idan baka follow ɗina a TikTok, za ka yi following ɗina yanzu domin amfana da videos masu ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. Wassalamu alaikum.